Duk wani talaka, mu fa ra'ayi da ya tafi ya je zaɓi APC, wannan mutum mahaukaci ne tuburan, wanda matsayinsa ne ya ɗauki wuƙa ya dira a cikinsa. Kuma yanzu duk ƙasa ta ɗauki harami, musamman a arewa, kuma talakan arewa shi fa yake yanke hukunci wa zai zama shugaban ƙasa. In dai suka riga suka ce gashi, kuma ba wai mutum suke ba, kamar virus ɗin nan ne da ake shaƙa a iska. Duk abin za ka shi sa kamar wannan magana da ake na a kawo su wani a zo a haɗu a ɗora wani. Yanzu 99 ko aka kawo aka ce shugabanni ne, sai a ce ya yarda da shi. Amma yanzu shekara one quarter of century ana dimokuraɗiyya, talakawa suna da abokinsu, ba kuma yadda za ka yi da su, sun san shi. Haka shi kuma waɗansu wanda suke da abokai manya suna da irin abokan suka ce za su kawo su haɗa da talaka, babu inda za su, ko ina ciki ko ba na ciki, talaka ba zai ba. In ka dame shi ba na kirki a ciki, ba zai fito ya zaɓe ba. In ka sa masa na kirki, ba sai ka kashe kuɗi ba. Za a fito, za a yi yaƙi, kuma za a kai ga nasara cikin yarda Allah. Wannan shine tsarin da ake ciki a halin yanzu.
Your Excellency, mu koma.